خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah da ya nuna muna mun ɗauke wannan farali. Fatar Allah ya karɓa muna, Allah shi ja kwanan mu jimo'i da yawa masu zuwa. Imam da ya gabatar muna wannan hutuba mai tarin albarka, Allah ya saka mashi alkhairi, ya sa wannan cikin mizani hasanati. Kafin takaitaccen bayani game da hutuba, na son ba da sanarwa cewa insha Allah gobe between Maghrib and Isha, tsakanin magariba da isha a wannan masallaci, za mu fara karatu na littafin Nailul Autar, littafi wanda ke magana game da fiqihu da sanin hukunce-hukuncen shari'a ga al'amura na ibada da kuma al'amura na mu'amaloli da sauransu, tsakanin magariba da isha'i a wannan masallaci insha Allah. Fatar Allah ya ba mu iko na zuwa da halarta da fahimta da ƙwarin gwiwa, ya kuma fahimtar da mu, ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Kamar da kuka ji, hutuba yau ta yi magana da yake sati kusan 3 ana magana akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji kowaye Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, darajar shi da zaman shi number one, wanda a halitta ba wata halitta da Allah ya yi mai daraja, mai girma, mai ɗaukaka irin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan adam ne ko mala'ika ne ko manzo ne, kowa ba wata halitta da ta kai darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A yau huɗuba mu ta yau, mun ji irin da imam ya tsokaci game da wannan aya wadda Allah ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Haƙiƙa tabbas ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance abin koyi, abin gwaji game gare ku. Kuma abin gwaji ɗin nan abu ne mai kyau wanda ya kamata duk wani mutumin kirki, mutumin ƙwarai wanda ke son ya samu rabo a nan duniya da gobe kiyama, ya yi koyi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nan Allah ya ce uswatun hasana, kyawo abin nan, koyo mai kyau. Nan koyo a dukkan mu'amalolinmu, wajen ibada ne, wajen abin da ya shafi zamantakewa ne, wajen mu'amala ne, dukkan moral model, abin koyonmu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In sallah za ka yi, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Azumi ne, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya azumi? Kana da kuɗin ba da zakka ne, ya annabi ya fitar da zakka? Zaka je hajji ne, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji? Zamantakewa ne tsakaninka da iyalinka, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalin shi? Mu'amala ce da kai da makwabtanka, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da makwabtan shi? Magana ce ta siyasa, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi siyasa tsakanin musulmi, tsakanin daula ta musulunci da wanda ba musulmi ba, irin Yahudawa da Nasara. Duka mun ga yadda annabi ya yarjejeniya, ya gwabza siyasa tsakanin shi da waɗannan mu'amaloli. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya siyasa. Don haka muke cewa siyasa ma ita mai addini ce. Duk abin da babu addini, babu hannun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don haka siyasa addini ce, ko kana so ko baka so, dole akwai addini a cikin siyasa. Sai dai 'yan siyasa ba lalle, ba dole ba ne su kasance masu addini, amma dai ita siyasa addini ce, tana tare da addini. Addini bai samu gata ba sai da annabi ya kawo daula ta musulunci a Madina, daula ta musulunci ta farko, sannan addini ya samu gata, addini ya samu ɗaukaka, addini ya samu bakin faɗa aji, sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya saukar da ya zama shine shugaba na daula ta siyasa a garin Madinatu al-Munawwara. Don haka koyo na manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyar da siyasa, dole ka gani ka koya. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yayi cinikayya, dole ka koya. Me Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga dukkan mu'amalarka? Allah madaukakin sarki yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa rasuluhu. Ku ce in hakkun ce wai kuna son Allah da gaske, to ka ce ku bi ni yadda ni aiki.
Ku bi ni yadda na yi mu'amala, ku bi ni yadda na yi cinikayya, sai Allah ya so ku da manzon shi. Don haka ashe son Allah yana nan tare da son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Baka cewa kana son ma'aiki amma baka yin koyi yadda ma'aiki yayi mu'amalar shi. Ka ce kana son ma'aiki amma yadda yake sallah ba haka kake sallah ba, yadda yake azumi ba haka yake azumi ba, yadda yake mu'amala da mutane ba haka kake mu'amala da mutane ba. Innal muhibba lil muhibbi muti'u. Haƙiƙa in ka ce kana son mutum, lalle duk abin da yayi kana ƙoƙarin kai imitating din shi, kai koyon shi, ka ga cewa lalle ka yi koyi da shi. Don haka wannan aya da wasu ayoyi da Imam ya kawo na hujja ce gare mu. Lalle in muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna son mu kwashe da duniyar nan lafiya, mu samu babban rabo gobe kiyama, dole mu yi koyi da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yanda ya dace da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yanda ya ce a yi soyayya a so shi, shi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda, duk addinin ka, duk abin nan naka, in baka son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, addinin ka na banza ne. Babu addini babu son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu yi koyi da sunna shi shine son shi, mu yi su koyi da aikin shi shine son shi. Fatar Allah ya ƙara daɗa ma muna son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da matansa. Mu ji irin yadda Imam ya kawo ya shiga cikin gida na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai tolerance, mai iya haƙuri da iyalin shi, mai iya haƙuri da mutanen shi, yadda ya kusanto da iyalin shi, yaran shi, ya kusanto da su kusa kusa gare shi, bai zama abusan kamtarira ba, bai zama mai cije huska ba, bai zama wanda bai da annashawa da fara'a ba ga iyalin shi. Mun ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda ba wanda ya kai darajar shi, amma Annabi yana iya saukowa ƙasa ya yi mu'amala da mutum kowane iri ne. Mun ga dai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadda yake wasa da jikokin shi, 'ya'yan Sayyidatina Fatima, 'ya'yan Sayyidina Ali radiyallahu anhum ajma'in. Don haka mun ga har wayo Annabi sallallahu alaihi wasallam irin yadda yake haƙuri da ƙauyawa waɗanda suka zo. Annabi bai ce shi ɗan binni ba ne, bai mu'amala sai da first class. Mun ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da su. Mun ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da makiya waɗanda za su faɗa mashi magana, waɗanda in sun samu sa'a za su kashe shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ga irin siyasa ta addini, mun ga irin yadda ya tafiyar da su babu gintsewa. Sannan a ƙarshe wannan kyakkyawan mu'amalar sai ta shigo da su addini, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya fi iya kowa mu'amala, shine wanda ya fi iya kowa siyasa. Don haka ya ku jama'a, in muna son rabo a nan duniya, muna son rayuwar mu ta yi albarka, muna son rayuwar mu ta yi kyau, muna son mu samu gobe kiyama, mu yi koyo da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.